لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، ‘Yan uwa masu bibiyanmu a duk sassanin duniya, barkanmu da sake saduwa a filinmu na Martabar Sahabbai, wanda yake zuwa muku a nan Maiduguri, jihar Borno a Najeriya. Barkanmu da sake saduwa bayan hutun sallah ƙarama da kuma babba. Idan masu kallo da bibiyan wannan shiri na Martabar Sahabbai ba su manta ba, a cikin darussan da malam yake gabatarwa, malam bai gushe ba yana ba mu darasi game da khalifa na biyu cikin khalifofin alaihi salatu wassalam, wato Sayyidina Umar radiyallahu an. Malam ya kasance yana mana bayani game da adalci da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake yi a zamanin da ya kasance shine khalifa, yadda yake yi wa mace da namiji, babba da ƙarami, duk adalci. Hamma adalcin shi bai tsaya ba, ya kai zuwa ga jariri ma da ke ba haife shi ba a cikin cikin mahaifiyarsa, Sayyidina Umar ya kwatanta adalci a kansa. Malam ya kawo mana, ya sarrado mana misalai na irin wa'annan abubuwa a cikin rayuwar Sayyidina Umar radiyallahu anhu wa ardahu. Kuma malam bai gushe ba yana sarradowa har lokaci yayi muka tashi muka je hutu na sallah. Akramakallahu, shin har yanzu akwai irin wa'annan misalai na adalci, namuzaj na adalci da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ƙaddamar wa wato alam na zamaninsa, wanda kuma ya zama darasi ga waɗanda za su zo daga bayansa? Shin akwai irin waɗannan misalai ne har yanzu?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيك. Hakika watannin baya mun yi bayani kamar yadda ka yi shimfiɗa, wato akan adalcin da Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wa ardahu yake gabatarwa a rayuwarsa, musamman lokacin da yake khalifa bayan mutuwan Abubakar radiyallahu anhu, har wato lokaci ya kai ga muka zo hutun ƙaramar sallah da kuma babbar sallah. Falillahi alhamdu wal minna. Haƙiƙa ganin cewa Umar bin Khattab ya yi sama da shekaru 10 yana jagoranci, yana khalifanci,
Na'am.
shi yasa aka samu labarai masu yawa game da tausayinsa da adalcinsa da kuma yin gaskiya da kuma ɗaukan ɗawainiyarsa ya fi na sauran khalifofi yawa.
Na'am.
Saboda Abubakar ya yi shekaru 2 ne da 'yan kai, Umar bin Khattab ya yi shekaru 10 da 'yan kai.
Na'am. Na'am.
Radiyallahu ani sahaba ajma'ina.
Amin.
Hakika barakallahu fik, kamar yadda kai tambaya, hakika bayanai akan adalcin Umar da tausayawarsa suna da yawa ƙwarai da gaske.
Na'am.
Sai dai a kawo su a taƙaice, amma ba za mu iya ƙarasar da su ba.
Na'am.
Sai dai mu gabatar da abin da ya sawwaka.
Na'am.
Cikin lutufin Umar bin Khattab, kwanan baya mun yi bayani a gurguje.
Na'am.
Yana daga cikin lutufin Umar da tausayinsa da bi da hankali, akwai wani bawan Allah mutumin Sham. Umar bin Khattab sai ya zanto baya ganinsa.
Na'am.
Sai ya yi tambaya, ya ce, "Me yasa bana ganin wane?" Sai sahabbai suka ce wa Umar bin Khattab radiyallahu anhu, Wa anis sahaba ajma'in.
Amin.
Ai yana can wani waje kullum yana cikin maye. Sai Umar bin Khattab ya tada mutum ya rubuta mai wasiƙa.
Na'am.
Cikin wasiƙar da Umar bin Khattab ya rubuta, sai ya rubuta: Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim.
Na'am.
قابل التو غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير.
Na'am.
Umar bin Khattab sai ya rubuta wasiƙa da nasihohi ya bai wa ɗan aike. Umar radiyallahu anhu ya ce masa, idan ka ɗau wannan wasiƙa ka je, kada ka bashi wannan wasiƙa da hannunsa hatta ta ji da sahiyan, sai fa in ka je ka tarar da shi yana cikin hayyacinsa, ba yana cikin maye ba.
Na'am. Na'am.
Ɗan aike da ya je sai ya tarar da wannan bawan Allah yana cikin hayyacinsa, baya cikin maye, sai ya damƙa mai wasiƙar da Umar ya bashi.
Na'am.
Ya ce daga Umar, ya ce ƙwarai. Bawan Allah nan ya buɗe wasiƙar yana karantawa, ya karanta ayoyin nan: Hamim tanzilul kitabi min Allahil azizil alim ghafiriz dhanbi wa qabilit tawbi shadidil iqab. Al-aya.
Na'am.
Yana maimaita wa'adani rabbi an yakfira li wa hadharani iqaba.
Na'am.
Wa'adani rabbi an yakfira li wa hadharani iqaba.
Na'am.
Allah ya yi min alkawari a matsayina ni bawansa.
Na'am.
Ya yi min alkawarin zai gafarta min, zai yafe min zunubaina idan na tuba.
Na'am.
Kuma ya tsoratar da ni in yi hankali da azabarsa.
Na'am.
Yana maimaita wannan har ya musulunta, ya tuba, ya koma ga Allah. Dama musulmi ne.
Na'am.
Dan aike da ya komo Madina ya baiwa Umar labari.
Na'am.
Sai Umar bin Khattab, kafin ma mutumin nan ya komo Madina, Umar sai ya ba da umarni ga sahabbai, ya ce ud'u lahu bitauba, ku roƙan mai Allah, Allah ya sa ya tuba ya daina shan giya.
Na'am. Na'am.
Suka ci gaba da roƙon Allah addu'a, kuma hakan ko ya faru.
Na'am.
Ɗan aike da ya zo sai ya baiwa Umar labarin radiyallahu anhu ga yadda ya faru, ya tuba ya koma ga Allah. Sai Umar ya ce wa sahabbai, hakaza fasna'u idza ra'aytum ahadakum zalla.
Na'am. Na'am.
Irin yadda na yi ɗin nan, da bi da hankali da tausayawa da yin adalci, idan kuka ga mutum ɗan uwanku ya yi tuntuɓe, ku bi shi da hankali, ku yi masa nasiha.
Na'am.
Ku yi mai addu'a, ku roƙan mai Allah, Allah ya sa ya tuba.
Na'am.
Kada ku yadda ku zam mai taimakon shaiɗan akan ɗan uwanku.
Na'am.
Ma'ana, idan mutum ya saba Allah ya kauce, da yana tare da mutanen kirki, sai ya koma shaye-shaye, ya koma sata, ya koma zinace, ya koma ya shiga zinace-zinace, to kada ku yi addu'ar tsinuwa, a'a, ku yi addu'ar Allah ya shirye shi.
Na'am. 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 Na'am.
Kaga wannan yankin yana nunin cewa, barakallahu fik, Umar bin Khattab baya son ya ga wani daga cikin musulmi da yake bautan Allah, yake tare da shi, yake zuwa masallaci, yake ayyukan alkhairi, ya ga cewa ya kauce, hankalinsa tashi yake, kuma zai addu'a Allah shirye shi.
Na'am.
Wannan yana daga cikin adalci da jagoranci na Umar bin Khattab radiyallahu anhu.
Na'am.
Umar bin Khattab, kamar yadda kai bayani Sheikh Ahmad, barakallahu fik, cikin bayaninka, bai bar mata ba, bai bar maza ba, mutane kuma manya da ƙanana bai bar su ba, duk yana musu adalci.
Na'am.
Idan tsoratarwa ne, yana tsoratar da su.
Na'am.
Hatta dabbobi Umar yana tausaya musu.
Na'am.
Akwai lokacin da Umar bin Khattab ya ga wani bawan Allah ya ɗaura ma raƙuminsa kaya mai nauyi.
Na'am. Na'am.
Umar da ya hange shi sai ya zane shi wannan mutumin nan.
Na'am.
Ya ce hammalta jamalaka ma la yutiqu. Me yasa ka ɗaura ma raƙuminka kayan da ba zai iya ɗaukawa ba, kayan da ya fi ƙarfinsa?
Na'am.
Hatta dabbobi suna da haƙƙi.
Na'am.
Umar baya wasa, Da lafiyarsu. Umar baya wasa da cinsu da shansu.
Na'am.
Umar bin Khattab idan ya tura mutane suka je suka yi yaƙi, suka yi futuhat, suka komo Madina.
Na'am.
Idan suka zo suna hutawa, idan suka ɗaure raƙumansu da dawakansu, Umar bin Khattab sai ya zo ya ce, ku kunce su mana, kun wahal da su, kun je kun yi aikin Allah kun zo.
Na'am.
Ala khallaitum raka'ibakum fa akalat min nabatil ardi, ku kunce su, ku sake su, su je su ci ciyayi abin da suke so.
Na'am.
Balle kuma ɗan adam. Umar bin Khattab, Sheikh Ahmad, akwai lokacin da yana zaune sai ya yi sha'awar naman kifi.
Na'am, akramakallah. Na'am.
Kasan ɗan adam wani lokacin haka kawai zai yi sha'awar kifi ko kaza ko jan nama ko wani kayan marmari.
Na'am.
Umar da ya yi sha'awar kifi, sai maulahu Yarfa ya ɗau dabba.
Na'am.
Ya yi tafiya kwanaki 2.
Na'am.
Fresh fish yake so.
Na'am.
Ya yi tafiya kwanaki 2, komowar kwanaki 2, kaga kwanaki 4 kenan.
Na'am.
Ya je can nesa, shi maulahu, maula Umar.
Na'am.
Ya nemo wa Umar fresh fish, ɗanyen kifi.
Na'am.
Da ya kawo ya gabatar wa Umar. Umar da ya hango dabbar da shi wannan bawan Allah maulahu ya hau, ya yi tafiya na kwanaki 2, komowan kwanaki 2, sai ya ga cewa wannan dabbar ta jikata, ta jike da gumi. Umar bin Khattab sai ya ce wa maulahu, ya ce, azabta bahimatan min al-baha'imi fi shahawati Umar, wallahi la yazuqu Umaru dhalika thamak. Ka azabtar da dabba bawan Allah saboda wani abin da Umar yake so, da ka bi wannan dabbar da hankali.
Na'am.
Umar duk da cewa yana sha'awar wannan kifin sai ya ƙi ci, ya ƙyale. Wannan ita ce irin, shine irin tausayi da bi da hankali na Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu wa radiya an sahaba ajma'ina.
Amin ya
Umar bin Khattab akwai lokacin da ya ga wata dabba tana tsaye, da alamar wannan dabbar ta gaji.
Na'am.
Ga alamar gajiya a jikinta. Umar ya zo yana shafar bayanta, yana mai faɗin cewa, wallahi inni la kha'ifun an us'ala anka yawmal qiyama. Inni kha'ifun an us'ala anka yawmal qiyama. Yana cewa dabbar, wallahi ni ina tsoron kada Allah ya tambaye ni game da rayuwarki ke wannan dabba ranar tashin kiyama. Dabba ba ɗan adam ba.
Na'am.
Umar ya mai da hankalinsa kansu domin kada a cutar da su.
Na'am.
Wannan yankin Sheikh Ahmad yana mana nunin cewa tausayawa dabbobi yana daga cikin wato adalci na musulunci.
Na'am.
Ba kamar yadda Yahudawa da Nasara suka kirkiro cewa suna da ƙungiyoyi na tausayawa dabbobi da ba da haƙƙin dabbobi. Kafin su musulunci ya riga ya yi wannan bayani, musulunci ya riga wato ya ba da umarni cikin hadisai gashi nan: fa iza zabahatum fa ahsinu zibha wa iza qataltum fa ahsinu alqitla wa liyuhidda ahadukum shafrata wa liyurih zabihata.
Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin hadisai na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam game da kyautatawa dabbobi.
Na'am.
Umar bin Khattab a zamaninsa an yi girgiza. Da aka yi girgiza ƙasa, sai Umar ya ce, ma hazihi zalzala illa ala shay'in ahdathtumuhu.
Na'am.
Wannan girgiza ƙasa da aka yi, ba a yi girgizar ƙasar nan banza haka kawai ba. Akwai wani abu da kuka ƙago na saɓan Allah ko kuma bidi'o'in da ba sa addini, shi yasa Allah ya jarrabe ku da wannan girgiza ta ƙasa.
Wallazi nafsi biyadihi la in ada la usakinukum fiha abada. Wallahi na rantse da Allah, idan aka kuma yin girgizar ƙasa ba zan zauna da ku a wannan garin ba. Ku koma ga hanyar Allah, ku tuba ku koma ga Allah. Magabata suna gane cewa sun kauce sun bar hanya a duk lokacin da matansu suka saba musu, ko 'ya'yansu suka saba musu, ko ababen hawansu, dabbobinsu suka yi musu taurin kai. A nan ne za su yi tunanin cewa to mu ma mun kauce mun bar hanyar Allah, shi yasa dabbobinmu ko kuma matanmu ko 'ya'yanmu suka saba mana, sai su yi maza maza su tuba su koma ga Allah. Irin jagorancin da Umar yayi kenan. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, mun shayi bayani. Saboda muhimmancin wannan labarin musamman ga shugabanninmu, shi yasa muke maimaitawa abin da ya faru tsakaninsa da Aslam maulahu. Umar bin Khattab ya fita yana tafiya shi da maulahu Aslam cikin Madina a wani waje, wajen tsakaninsa gefen Madina, tsakaninsa da Madina mil 3 ne a yanzu haka. Sai Aslam ya ce sai muka hango haske daga nesa, wuta. Sai Umar ya ce, ya Aslam, wancan wuta da muka hango la'alla wasu matafiya ne dare ya yi musu suka yada zango, ko kuma sanyi ne ya dame su suka hura wuta, bari mu bi mu je mu gane ma idonmu me suke buƙata. Shugaban musulmin duniya gaba ɗaya. Sai Aslam ya ce sai muka fara tafiya, muna tafiya da sauri. Sai muka tarar da ashe wata baiwar Allah ce da ita da 'ya'yanta yara ƙanana. Sai muka hango ta ɗaura tukunya bisa murhu. Yaran nan kuma ƙanana suna ta kuka saboda yunwa. Sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya yi mata sallama, ta ansa sallama. Sai Umar ya tambaye ta, me yake faruwa ne yaran nan, me yasa su kuka? Sai ta ce aljuwa, yunwa suke ji shi yasa suke kuka. Bata san cewa Umar ne yake magana da ita ba. Sai Umar ya tambaye ta, wannan tukunya fa da nake gani bisa murhu? Sai ta ce na ɗaura wannan tukunyan ne domin su yi shiru, idan suka ga cewa tukunya ce kan wuta to la'alla za su yi tunanin cewa abincin ya kusan ƙarewa. Sai ta sake cewa, ta kuma cewa Umar, wallahu bainana wa baina Umar. Ni dai akwai Allah tsakaninmu da Umar, akwai Allah. Ka duba duk da adalcin da Umar yake, amma akwai wata wadda take ganin cewa Umar bai ba ta hakkinta ba. Bisa kuskuren fahimta. Umar a wannan wajen a lokacin bai ce ni ne Umar ba. Sai ya ce wa ma yadri Umar bikum. Ai Umar bai san hali da kuke ciki ba ya ke baiwar Allah. Sai wannan matar ta ce ya tawalla amrana summa yaghfalu anna, zai jibinci al'amarinmu ya zama shugabanmu, amma kuma ya ce ka ce ba bai san da hali da muke ciki ba, akwai Allah tsakaninmu da shi. Sai Umar ya ce wa Aslam, yalla ba mu ga ta zama ba. Suka yi maza maza suka zo sito na abinci. Sai Umar ya ce wa Aslam maulahu, kaga wancan garin alkama? Ya ce e. Kaga wannan man? Ya ce e. Ka ɗaura ma bayana, ihmil alayya, ka ɗaura min ni in yi dakonsa, ba wai ka ɗauka ka bi ni ba. Shugaban ƙasa na duniya na musulunci, ɗan aljanna, Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce a ɗaura mai, aka ɗaura mai wannan gari. Sai Aslam ya ce a'a, da ka haƙura ya Umar, ni zan ɗau wannan nauyin. Sai Umar ya ce masa, tahmilu wuziri yawmal qiyama, za ka iya goyon zunubai na ranar tashin kiyama? Ya ce a'a. Ya ce to ƙyale ni. Hakanan Umar ya zo da wannan gari Da wannan mai kitse. Umar da ya zo bai ce gashi ya bar musu ya koma ya juya baya ba, a'a, sai da ya zauna yana jira.
Na'am.
Ya buɗe ya ringa zuba wannan garin, aka dama. Umar yana hura wuta, yana musu girki.
Na'am.
Aslam ya ce wa Umar, Umar, hayya bina, laka sha'anun ghairu hadha, ga ayyuka masu yawa a gabanka banda wannan, ai ka sauke nauyi. Umar kuma ya ce a'a, ƙyale ni. Sai da Umar ya yi girkin nan, yaran nan suka ci abinci, hankalinsu ya kwanta, suka yi bacci.
Na'am. Na'am.
Sai Umar ya ce wa Aslam, ya Aslam, innal ju'a asharahum wa abkahum. Lalle yunwa ya sa yaran nan ba su yi bacci ba cikin dare, kuma ya wahal da su, yunwa ta wahal da su, yunwa ta sa su kuka. Fa ahabbtu alla ansarifa hatta ara ma ra'aitu. Dama na so ne, ba na son daga zuwa da abincin nan, garin nan, in bar wannan garin a wajensu in juya baya. So nake in jira in ga wannan hali da na gansu ciki na yanzu, ma'ana su ci su ƙoshi kuma su kwanta su yi bacci. Wata baiwar Allah, saboda adalcin Umar da bibiyar al'amura, Umar yana wucewa sai ya ji muryar wata tsohuwa ko kuma wata mace tana cewa ‘yatta, ki ɗauko madaran nan ko nonon nan ki garwaya da ruwa domin nonon ko madarar ta yawa.
Na'am. Na'am.
Umar da ya ji wannan,
Na'am.
ita wannan baiwar Allah wanda tsohuwarta take ba ta umarnin ta gar haɗa ruwa da madara ko da nono, sai ta ce a ji tsoron Allah, ai Umar ya haramta wannan, ya hana.
Na'am.
Sai ta ce ai Umar baya ganin mu a yanzu haka. Sai ta ce idan Umar baya ganin mu, Allah da ya halarci Umar fa, ai Allah yana ganin mu.
Ƙwarai.
Umar ya riga ya riƙe location ɗin wannan gidan. Da ya koma sai ya bincika, da ya bincika wace ce a gidan, aka ce wacce ce, tana da ya ko jika wacce.
Na'am.
Umar ya bincika, shin wannan yarinyar tana da aure?
Na'am.
A'a, ba ta da aure. Da aka bincika, sai Umar ya ji ya kwaɗaitu da ya aurar da irin wannan yarinya mai tsoron Allah ga ɗaya daga cikin 'ya'yansa. Sai ko hakan ne ya wakana. Abin da ya faru kenan.
Na'am.
Ɗansa Asim sai ya auri wannan yarinya da zaɓin Umar.
Na'am.
Da ikon Allah sai Allah ya sanya albarka. Daga sulalar wannan yarinyar da shi Asim, Umar bin Abdulaziz ya fito.
Na'am.
Yana daga cikin jikokinsu.
Na'am.
Idan ka duba Manaqibu Amirul Mu'minina na Ibn Jauzi, za ga wannan labarin.
Na'am.
Saboda haka kaga shikamar wannan kaɗan daga cikin irin tausayi da adalci na Umar. Duk da cewa ba za mu iya ƙarasarwa gaba ɗaya ba, sai dai mu ringa ɗaukawa a taƙaice.
Na'am.
Na kama ana nuna mana lokaci, rabin lokaci, amma insha Allah idan muka dawo za mu ci gaba da kuma wani irin darasi za mu samu cikin irin wannan rayuwa da Umar bin Khattab radiyallahu anhu wa ardahu yayi. Barakallahu fi.
Jazakumullahu khairan.